Hukumar yaƙi da fataucin muggan ƙwayoyi ta NDLEA ta kama wasu bama-bamai aƙalla 399 a tsakanin Mokwa zuwa Jebba a jihar Neja. Wato ma'aikatan hukumar ne suka kama wanda ake zargi da mallakar kayan mai suna Asana Olubengaleke a ranar Alhamis ɗin makon da ya ƙare. Baya ga waɗannan kaya da kuma aka kama, an kuma kama ƙwayoyin da ake ƙoƙarin safarar su zuwa ƙasashen ƙetare a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Kakakin hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi, shine ya sanar da haka a jiya game da wannan kamu da ma'aikatan hukumar suka yi, tare da cewa waɗanda aka kama da kuma kayan aibin da aka kama an miƙa su ga hukumomin soji a jihar ta Neja.
Arrested one Asana Oluwagbenga Leke, who is 39-year-old suspect along
Ma'aikatan namu sun kuma kama wani Asana Oluwa Bengale ke mai shekara 39 kan hanyar Mokwa zuwa Jebba, ɗauke da bama-bamai 339 da zai kai jihar Kaduna. An kuma kama shi ne a cikin jihar Niger.
Haka zalika, ma'aikatan hukumar sun yi ƙofar rago a wani gida yankin gabashin jihar Edo, inda suka samu wasu jakankuna guda 22 masu nauyin kilogram 261 na kayan aibun. Kuma suka samu a wata mata mai shekaru 60 kilogram 17 na irin waɗannan kayan. Bugu da ƙari, hukumar ta NDLEA ta kama wasu miyagun kaya methamphetamine da ɗaya a cikin kowane tumatur da aka ɓoye cikin tufafi da za a safara su zuwa Dubai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kayan da aka samu a filin saukar jirage na ƙasa da ƙasa na Murtala Muhammad da ke Lagos na da nauyin kilogram 20. Kamar yadda Femi Babafemi ya yi ƙarin bayani.
What happened in the course of the past week, especially last Friday, that's the 8th of September, our operatives at the Taco Export Shed of the Murtala Mohammed International Airport, Lagos, intercepted a shipment of things.
Abin da ya faru shine a makon da ya gabata, ranar Juma'a 8 ga watan Satumba, ma'aikatanmu a filin saukar jirage na Murtala Muhammad da ke Lagos sun kama gwangwanin tumatir masu yawa. Bayan amfani da na'urar bincike, sai muka gano cewa miyagun ƙwayoyi ne da ake son yin safararsu zuwa Dubai. Hakan ya faru ga wasu mutane da ke Lagos a wani kamfani, inda aka gano irin waɗannan ƙwayoyi ɓoye cikin tufafi da su ma aka so yin safararsu zuwa Dubai.
Hukumar ta NDLEA ta ce ta yi kaca-kaca da wata gonar taba wiwi da faɗinta ya kai kadada 4 a jihar Edo, da ma sauran wasu miyagun kayayyaki da jami'an hukumar suka kama a kan hanyar Kano zuwa Nguru a jihar Yobe, da ma sauran wasu miyagun kayayyaki da dama a wasu sauran wuraren. Duk a wannan mako. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.